Assalamu alaikum warahmatullahi, barkamu da wannan lokaci, fatan kowa da kowa na cikin ƙoshin lafiya. So a wannan bidiyon zan koya maka yadda zaka dinga bibiyar signal ɗin mu kenan. So yanda idan mun bada signal zaka zo ka wannan ɗinta. So misali nan da kake gani, kamar ka buɗe ana bada signal, zaka je ka shiga MT5 ɗinka kenan. So kana shiga MT5 ɗinka kenan. Misali bari mu je Telegram channel ɗinmu. So a Telegram channel ɗinmu bari mu bada misali da wannan tsohon signal ɗin da muka bayar. Misali idan ka zo, so a nan gurin za ka ga signal ɗinmu mun fara cewa scalping trading kamar yadda kake gani, sannan kuma muka ce buy za a yi. Sannan sai muka ce a amfani da lot size 0.01 kenan. Sai muka ce kuma akan BTC za mu yi trade. Sai muka ce kuma market order, very good. So sai muka ce SL ɗinmu misali wannan shine 116367. So sai muka ce TP ɗinmu shine 116868, very good. So wannan kana zuwa sai ka koma MT5 ɗinka kenan, MetaTrader ɗinka kenan. So kana koma ka je ka shige shi. So kamar yadda kake gani, inda aka ce ma wannan lot size ɗin, so wannan lot size ɗin yana da matuƙar amfani ka tsaya ka kula da shi. So zaka ga nan 0.01, so shine mafi akasari muka fi amfani da shi dama. So idan ya zo wani lokacin zaka ga yana one lot haka, ko kuma yana ko ma dai a nawa yake. So sai ka zo ka mai da shi 0.01 kamar yadda kake gani, 0.01 ɗin nan haka. So za ka mai da shi haka. So wannan lot size din yana da wannan zai iya saka kona account ɗinka cikin ƙaramin lokaci, ya kamata ka tsaya ka kula da shi, very good. So kamar kuma inda aka ce a wannan BTC ɗin nan, so shi kuma za ka zo misali idan baka cikin BTC, yanzu kaga muna cikin BTC, so sai ka shiga nan cikin Quotex ɗin nan. So idan ka shiga cikin wannan Quotex ɗin kamar yadda kake gani, sai ka zo ka taɓa shi. So kana taɓa shi kamar haka, so za ka ga nan gurin da kake gani gashi nan mu muna da BTC Euro USDT, muna da GBP USDT, muna da USDT JPY, muna da gashi nan gold kenan, very good. So zaka ga gasu nan guda biyar, ya waɗannan kawai nake trade. So idan aka zo misali aka zo baka da pairs ɗin da aka ce za a yi trading ɗinta, so ga wata alama nan gurin. So nan gurin da kake gani inda aka sa plus ɗin nan, sai ka zo ka taɓa wannan plus ɗin. So idan ka zo ka taɓa plus ɗin nan, gashi nan ya baka nan gurin wajen inda alamun za ka yi rubutu nan gurin. So sai ka zo misali sai ka rubuta, misali a ce muna so mu ga BTC, sai mu rubuta BTC USDT, BTC USD. So kana gani gashi nan ya fito. To duk pairs ɗin da aka ce maka sai ka zo ka rubuta shi anan. Idan ka zo kenan baka gan shi anan ba, idan baya cikin list ɗinka kenan nan gurin, so sai ka zo ka rubuta shi, yana fitowa. So in ka zo ka zaɓe shi, sai ka danna shi misali, sai ya buɗe ma chart kenan, very good. So kamar yadda kake gani muna zuwa nan gurin. So a nan gurin kaga a wannan ɗin mu an ce mana mu yi buy ko, very good. So misali bari mu shiga buy. Misali ba lokacin buy ba ne, wanda in ka lura ma kasuwar tana down trend. So amma misali kawai zan baku. So sai ka zo ka taba nan gurin, gashi nan gurin inda aka ce buy ɗin nan. Bayan ka saita wannan lot size ɗin, sai ka zo ka taba wannan buy ɗin, very good. So sai ka zo mu taba shi. So idan farko ne zai nuno maka ka amince da wannan term of condition ɗin nasu. So sai ka zo ka taba nan gurin kamar yadda kake gani, sai ka zo ka taba nan gurin. Idan ka taba shi, sai ka zo ka taba OK ɗin nan, very good. So sai ka zo misali bari mu yi buy din already. So kana danna buy ɗin nan, so gashi nan nan gurin kana gani gashi nan ya nuna maka alamun ka shiga kasuwa kenan. Nan gurin mun shiga kasuwa daga inda wannan green din ya nuna, very good. So sai mu zo misali ya za mu zo mu seta stop loss din mu, sai mu koma cikin wannan din mu inda aka ba mu signal kenan. So sai mu duba me SL din mu, gashi nan wannan shine stop loss din mu da aka ba mu, gashi a nan gurin ya ce mana 11636, very good. So sai mu koma again, sai mu koma cikin wannan din mu, sai mu taba wannan kan koren nan, kan wannan koren da kake gani. Muna taba shi, gashi nan wannan ya fito nan gurin ya ce mana kamar yadda kake gani gashi nan, nan ya ce mana close, nan kuma SL, nan TP. So sai mu zo mu taba wannan SL din. So in muka taba shi kamar yadda kake gani, sai mu zo mu taba shi. So muna taba shi haka, sai mu je sai mu duba misali nan gurin, ka tsaya ka kula a nan gurin, a nan zaka lura da lambobin nan gurin. So a nan zaka tsaya ka dinga lura da lambobin inda kake jin shi. So sai ka zo misali ka zo sai ka je misali zaka zo a 11, idan ka duba zaka ga wannan ɗinmu ya ce mana 1163 63. To adadin number dai da aka baka sai ka zo ka seta shi. So nan gurin wannan abun SL ɗin nan naka sai ka zo ka seta shi. Misali bari mu ƙara dannawa. Misali SL ɗin nan naka kana danna wannan, so sai ka zo ka seta daidai inda aka ce maka SL ɗin nan, very good. Ta nan ƙasa sai ka danna nan. So kana danna nan gurin, gashi nan ya ce maka notify. So sai ka zo ka danna shi. Misali wannan duk ina baka misali ne. So sai ka zo ka danna shi, ka duba dai number da aka baka wannan. So sai ka zo ka ƙara taɓa dai kan koren can, sai ka zo nan kuma sai ka danna TP ɗin can, sai ka je shi ma nan gurin ka kula da wannan nambobin kamar yadda kake gani, ga su nan. Nan gurin sai ka lura wanne number aka ce maka a TP a nan gurin a cikin wannan ɗinka. So sai ka ga TP ɗinka idan ka duba gashi a nan gurin, gashi a nan gurin ya ce maka misali 116H wannan. So wannan zaka ga kawai ina bada misali ne. So sai ka zo shi kuma idan ka taɓa wannan ɗin shi TP ɗin ma shi ma misali, so kana taɓa shi.
So sai ka zo misali, ka zo ka taɓa kan koren nan kenan, sai ka taɓa wannan, sai ka zo ka seta TP ɗinka inda aka ce maka misali. So kana seta shi misali inda aka ce maka, sai ka ƙara danna wannan kibiya, ga wata kibiya nan a nan gurin. So gashi nan kamar yadda kake gani, sai ka zo ka taɓa ta. So kana taɓa ta misali, sai ka zo ka ƙara taɓa notify kamar yadda ka yi lokacin da zaka set SL ɗinka kenan. Very good. So kana yin wannan, shikenan ka shiga cikin wannan. So wannan kawai na ba da misali ne. Abin da yasa kuma na ba da wannan misalin, so saboda a misalin kamar wannan signal ɗin da muka bayar a lokacin, so buy za a yi scalping trade ne za mu yi buy akan BTC ne, shi ma na ba da signal ɗin kenan. So haka za ka dinga shiga. So in aka ce maka sell kuma, idan signal ɗin ka duba nan gurin, a nan maimakon a ce maka buy ɗin nan a nan gurin da aka ce buy ɗin nan, so ka dinga kula da kyau. So gashi nan gurin inda aka ce buy ɗin nan, so za a iya cewa sell. So idan aka ce sell shi kuma, so za ka koma ne shi kuma cikin wannan ɗinka, a maimakon buy shi kuma za ka yi sell kenan. So kamar yadda kake gani gashi nan, za ka nan ko sell ko buy. So sai ka tsaya, ka dinga tsayawa kana karanta signal ɗin, ka tsaya ka lura da shi. Very good. So wannan shine bidiyo kenan yanda za ka dinga shiga cikin signal ɗin mu. So wannan kenan a taƙaice bidiyon da zaka bibiye mu a cikin.